Dama yana son tambaye ka wallahi.
Allah.
Na ji ka samu yan fawa.
Wallahi aboki, kai ka san menene ma?
Sai ka faɗa.
Ai har na ji alad ai.
Dan Allah.
Naira na 30,000 ta shigo a kawo.
Abokina, sai ka ce jari ya samu.
Kai ba.
Ai kasuwa ya tashi.
Yau akwai shiga clubbing kenan na.
Ka faɗa.
Kula kun uwar wane ne? Kanwar gyatumar ka ne ta sa ni aikin. Ka san menene? Aure zan kara. A wacce Raji da mai kunu ta bayan gidan kunnan.
Au.
Hey.
Au.
Yarinya nan ta fito tana da irin subulmular yarinya an ta fito kai.
Dakata, dakata. Wai shin yan fawa nan kan da Buhari ya kawo ba talauci yake so rage a ƙasar nan ba? Ko daga samun kuɗi 30,000 sai baka da mata ne?
To dan ina da mata ba uban me Allah ce kai idan za ka yi adalci kai huɗu, ina da ɗaya zan yi biyu.
Ina ku kuke ja maka talauci.
An jawa ƙasa talauci.
Ni ka ɓata min rai.
Baƙin ciki yake.
Ai na taya ka murna ai.
Wannan shege bala fa, bari in baka labari. Ya ji masa tsabar baƙin ciki, hawan jini ne da ita.
Allah.
A nono ya sha, ina ga maka.
Baba, wasa selfie mana. Wasa selfie mana, baba.
Shine wannan?
Shi ne wannan.
Tashi, tashi a gaya ma abin da ya masa abin da ya. Gaya masa mana.
Kaga wannan? Su suke jawo maka sa talauci. Su suke jawo maka sa talauci. Yalawo ya samu yan power. Yan power nan kuma an yi ta ne saboda rage talauci a ƙasa. Bayan alalin jiga samun alat 30,000, yana da mata ba.
Kneel down.
Matan shi ba. Wai kawai zai ƙara aure. Ai wannan ya zagi shugaban ƙasa.
Amma kai ka rena shari'a.